To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na A Ganina, wanda ke zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na PNB da ke nan birnin tarayya Abuja, gidan talabijin da ke baje kolin harkokin siyasa da kuma kasuwanci. Sunana Yahaya Hassan Iyatawa, ni zan gabatar da shirin. A cikin firin kuma yana tare da Honorable Muttaka Ahmed Ibrahim, wanda shine coordinator na ƙungiyar sake farfaro da Arewa. Honorable Ahmed Muttaka Ibrahim, na maka barka da shigo a cikin filin.
Assalamu alaikum Iyatawa, barkanmu da kasancewa da kai a wannan cikin shiri na
To Honorable Muttaka, kai tsaye za mu tsunduma cikin shirin, inda da kwai batutuwa da dama da yanzu haka suke ta ɗauka har zuwa a Najeriya. Mu duba mu ji kai a ganin ka a wace mahanga ka hange su. Da farko za mu duba da yanzu haka zanga-zanga da ta ɓarke a Najeriya a jihohi da dama wanda ake gabatar ita. Kusan an ɗauki tsawon wa'adin wata guda aka ba gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu umarnin cewa matasan Najeriya za su shiga zanga-zanga ta kwanaki 10 tun daga 1 har zuwa 10 ga watan Agusta na shekarar 2024 da muke ciki. Kai ya wannan zanga-zanga ta zo maka, kuma ya kake ganin wa'adin da su matasa suka ba gwamnatin shugaba Tinubu da kuma yanzu haka ake da wannan zanga-zanga ke faruwa, me ka gani?
Na'am, to na farko dai a matsayinmu na 'yan ƙasa kuma wanda muka samu tarbiyya irin ta haɗin kan ƙasa da ci gaban ƙasa daga magabata irin su Sir Ahmadu Bello Sardauna, su MKO Abiola, su Tafawa Ɓalewa da sauransu. Ba abu ne mai kyau ba kuma ba abu ne mai daɗi ba a ce gwamnatin demokradiyya ta bari har talakawa sun fusata, wadda su ne ake sa rai suka dangwala mata ta zo, in har da gaske su suka kawo ta.
Su ne ƙashin bayan zuwan
Yawa, su ne ƙashin bayan zuwan gwamnati. Kuma a mahanga ta hankali a ko'ina a duniya an san cewa gwamnati ba tana kasancewa ba ne don talakawa su rayu a ƙarƙashin gallazawarta. A'a, tana kasancewa ne domin ta zama ita ce madafar talakawa. To duba da wannan zanga-zanga da notice da aka bayar kusan tsawon kwana 40 kafin matasa su fito kan titi su nuna rashin goyon bayansu da zalunci da sauransu da suke ganin cewa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu tana yi musu sakamakon cire tallafin man fetur wanda ya jawo wannan matsalar tsadar rayuwa da tattalin arziki cikin matsalolin da ake fuskanta a yanzu. In ka duba za ka ga cewa akwai wasu abubuwa, domin duk abu da aka ce zalunci ne, to zalunci baya iya zama ya ɗore.
Kamar ya zalunci? Cire tallafin man feturin shine zalunci?
Zalunci.
Ko yanzu akwai wasu tsare-tsaren gwamnati da ke ganin
zalunci ne. Cire tallafin man fetur da aka yi zalunci ne. Sakamakon abin da ya sa na ce ma zalunci ne kai tsaye, saboda ai idan ka duba akwai wani capital project ƙwaya ɗaya tun da aka cire tallafin man fetur da yanzu aka yi implementing ɗinsa, banda sayan jirgin sama da gina gidan vice president da aka kawo a capital project, akwai wani infrastructure da aka yi implementing?
Kada ka manta, Honorable Muttaka Ahmed Ibrahim, lokacin da shugaba Tinubu ya ayyana cire wannan man fetur, tun kafin ya shiga ofis a dandalin taron rantsuwa a Durom, bayan ya je ofis ya bayyana cewa cire wannan tallafi da aka yi za a koma a bunƙasa ɓangaren zirga-zirga na sufuri, a kawo motoci masu amfani da iskar gas waɗanda za su ringa ɗaukar talakawa masu ƙaramin ƙarfi, za a inganta kiwon lafiya, za a samar da tsaro, duka dai daga kuɗaɗen da aka cire na ta wannan tallafin man. Saboda tun a wata biyun farko da aka cire tallafin man ya tara zunzurutun kuɗi naira tiriliyan 2. Sannan ce za a bunƙasa harkar ilimi da waɗannan zunzurutun kuɗi da ake tara. Wani daga cikinsu ne har ma an fara ba da wato bashin rancen kuɗaɗen karatu ga ɗalibai 'yan Najeriya, wanda shine karansa na farko. Shugaba Tinubu ya cire tallafin man fetur, ga wa'annan abubuwan da ya tunkara da aka cokan tallafin mai kawai ake biya, amma yanzu wa'annan kuɗaɗen da aka cire da tallafin mai, wanda duk wata akalla ana iya tara tiriliyan 1, bunƙasa harkokin kiwon lafiya, harkokin ilimi, harkokin sufuri, zirga-zirga, duk wa'annan abubuwan da ya basu mai tallafin man fetur ba.
Yawwa, to na farko ka yi magana akan kawo motoci na bus wanda za su ke ɗaukan talakawa da iskar gas. Ina motocin suke?
Kai ba ka gansu ba.
Za ka iya faɗa min jihohi uku a arewaci, uku a kudanci maso yammaci, uku a kudanci maso gabashi, uku a kudanci maso yammaci ƙasar Yarabawa, inda aka kai irin wannan motocin suka zama sun rage wa talakawan raɗaɗin wannan man fetur ɗin da aka cire musu tallafinsa? Shi tallafin man fetur ga talakan Najeriya wani abu ne wanda yake ya ta'allaka da yanayin rayuwar yau da kullum ta saye da sayarwa.
Yau da kullum.
Sannan abu na Eh, ina zan zo kan duk wannan gaɓoɓin da kai akan maganar sufuri da kai cewa za a kawo motoci wanda da LNG gas da za a ke sa musu CNG.
kiwon lafiya. Ɗaya na CNG.
Okay, to ina suke? An kawo su, sun ishi al'umma? Shin al'umma sun amfana da wannan abun? Ya gusar musu da damuwar da aka sa su ta cire tallafin man fetur ta sa suka fito titi suke zanga-zanga? Kaga in ka kalli abun a matsayin ba wai da son zuciya ba, ina magana ne ba wai ina goyon bayan wata jam'iyya ba, ina magana ne akan ƙashin goyon bayan ci gaban ƙasa da hakkin ɗan adam.
Matsayin ƙasa baki ɗaya da 'yan ƙasa.
Yawwa, wannan shine magana ta gaskiya. So kaga a ɓangaren wannan za a gyara harkar sufuri, za a yi wane ne, za a kawo wasu abubuwa na more rayuwa, ya zama zero.
Kana ganin ba sauyi ba canji tun bayan cire tallafin man fetur?
Babu wani sauyi, babu wani sauyi da aka samu, sai dai wahala da aka shiga.
Shugaba Tinubu bai bunƙasa ɓangaren sufuri ba.
Eh, bai bunƙasa ba.
To
Dan ba za mu ba shi credit akan abin da bai ba, bi ma'ana ba za mu ce yayi ba, bai yi ba, bai yi ba.
sauran ɓangarorin uku fa?
Yawa, ɓangarorin makaranta kuma da aka yi da kai maganar ba da kuɗin loan ga ɗalibai. Eh, ai ɗaliban da aka ce za a fara ba wa loan ɗin a yanzu da suke cikin tsananin rayuwa, garin da za su saya na kwaki da kabin da complex da madara su je su zauna su ɗau karatu. In da za su saye shi a naira 20,000, yanzu 100,000 ba za ta yi musu ba. Shinkafar da za su ci su rayu a makarantar, tunda federal government ba wai ai tana ba wa ɗalibai wanda ma yanzu ake ba su loan ɗin, ai ɗalibai ne na tertiary institution wanda ta fara da federal universities. Akwai polytechnics, akwai state, akwai federal, akwai colleges. So duka wa'annan ma yanzu ba ta su ake ba, da federal universities ta fara, su ma kuma nawa aka ba su? Sannan idan an ba su kuɗin, duk abin da aka ce ma loan ne, to ka duba ka gani, za ka ga yana zama ba wani kuɗi ne mai auki kuma da zai ma aikin da ya dace ba, saboda za a ciccire wasu percentages na interest. Bi ma'ana wasu kaso.
Kana nufin kamar an shiga rasa ne za a yi.
Yawwa, sannan idan ka ba su kuɗin, kayan masarufi yana tsada. Da ya za su je su zauna su yi rayuwar?
To amma kana ganin duk haka bai zama bunƙasa ilimi ba da matasa ba su da kuɗin.
Kaga a nan, yawa, kaga a nan mu abin da muke kallo, idan zai bunƙasa wata harka, mu matasa ne. A siyasance mun ba ma ba shi gudunmuwa. Idan kana magana saboda unity ɗin ƙasa, shi ya ba wa Buhari a matsayinsa na Wazobia arewa kudu a lokacin da ya zo. Mu mun ɗauko gudunmawar mu ta inda aka sani da ta inda ba a sani ba, da ta inda za mu iya faɗa da ta inda ba za mu faɗa ba, mun ba shi gudunmawa. Ko da yake da ya zo ya ce ya san ba zaɓarsa muka yi ba ya zo, amma mu mun san mun zaɓe shi.
To ko kuma da ya sha alwashin cewa ko ya kurarin cewa kuɗi ya ba da aka zaɓe shi, ko kuma kana cikin wanda suka kuɗi suka yi zaɓe?
Yawwa, to ai ka gani ban karɓi kuɗinsa ba. Ban karɓi kuɗinsa ba, kuma na san mutane da yawa da suka zaɓe shi ba kuɗinsa suka bi ba. Illa iyakaci ya ɗau kuɗi dai ya ba wa 'yan da ya bawa. Kuma 'yan da ya bawa kuɗin da 'yan siyasa da jami'an gwamnati da kuma sarakuna da malamai sun ci kuɗinsa.
'Yan siyasa.
Shi yasa baya ganin kowa da gashi.
To su matasa fa?
Ko yanzu da ake wannan zanga-zangar, kafin a yi zanga-zanga da malamai da sarakuna suka same shi, ai ya gaya musu ba wanda bai ba jakar kuɗi ba. Don haka dan meye tunda sun san kuɗinsa yasa yana neman da kuɗinsa za su zo su gaya mar wata ba.
To ku matasa ba ku anshi kuɗi ba kuka zaɓi shi?
Ai bai ba da kuɗin zaɓe ba a ga matasa.
Bai ba matasa.
Ba a taɓa yin zaɓen da aka yi ba kuɗi ba saboda canjin kuɗi da aka yi na naira a wannan ƙasar. Ba a taɓa yin zaɓen da kuɗi bai fito hannun masu dangwala ba. Taliya dai ya ba wa mutane. Taliya ya ba wa wasu suka zaɓe shi.
Kana nufin su manyan waɗanda ka irin manyan 'yan siyasa kamar gwamnoni da sarakuna da malamai su sun anshi daloli, sauran masu dangwale kuma taliya kawai suka ƙare da ita.
Yawwa, yawwa, shi yasa zaka ji ana ce musu taliya ba ta zaɓe. So
To mu je ga sauran ɓangaren kiwon lafiya.
yawwa, ɓangaren kiwon lafiya, malaman lafiya, likitoci barin Najeriya suke yi. Ba a taɓa samun lokacin da likitoci suka bar ƙasar nan suka tafi ƙasashen Turai ba, suka fice daga ƙasarsu irin wannan lokacin. Ka bincika za ka gani.
Kana nufin shekara guda da shugaba Tinubu ya kwashe akan gadon mulki hadda
Wallahi most of likitocinmu sun fice daga Najeriya. Expert, professional likitoci wanda suka san me suke sun bar ƙasar saboda yanda aka riƙi musu riƙon sakainar kashi.
kana nufin ba albashi mai kyau a Najeriya.
Yawwa, ba gyara, ba albashi mai kyau, babu scheme na wasu allowances da suke demanding, abubuwa dai ga su nan wanda ya kamata.
Amma su abba ka ga an bunƙasa asibitocin Najeriya ba, an gyara su da kuɗin cire tallafin mai.
To ai da kuɗin cire tallafin man fetur, idan da an gyara tallafin, an gyara maganar harkar lafiya, Federal Medical Centers guda nawa aka ƙara da Tinubu ya zo?
Daga nan, daga lokacin da ya zo zuwa yau.
In ba ai ka san ana cewa facilities, wato kayayyakin zamani na duba lafiya. Ka ziyarci asibiti, ba ga irin sabbi waɗanda za ka ga an rubuta maka kila kamar yadda ake shuwafi lokacin shugaba Jonathan, a ce subsidy.
Wannan innovation, Sabon special intervention da ya kawo. To gaskiyar magana dai mu dai ba mu ga wannan ba har yanzu. Kuma na tabbatar idan da mutane sun ga wannan, yana cikin abin da lafiya tana cikin ita ce jarin kowa. Da ba zai kai ga mutane har su ga cewa wannan na ƙasan ya kai. Tunda ake a mulkin ƙasar nan ba a taɓa bawa wata gwamnati ko ta soja, dama ta soja ma ka cire ta, wannan dictatorship ne. Amma maganar siyasa ba a taɓa yin gwamnatin da wani ɗan ƙasa ya fito kan titi ya ce zai kwana kaza yana zanga-zanga ba, kuma aka samu shugaban ƙasar yana zaune bai ce kowa kowa komai ba, ya bar kowa ya yi duk abin da ya ga dama saboda abin da ya taka.
To in duk wannan ɓangarorin ba ga ci gaba ba, baka ga an kashe kuɗin tallafi ba, a ce ka ga wasu abubuwa rubuta subsidy intervention.
Tallafi. Tallafi.
Kamar ina jiwa a honorable, kamar ɓangaren tsaro ba ga shugaba Tinubu ya so sabbin kayayyakin aiki ba da ainihin bunƙasa tsaron ƙasar nan, yanzu kila tsaro ya tabbata a ƙasar saboda alƙawari.
To tsaro, ai tsaro har yanzu tsaro bai tabbata ba. Dalili, idan ka bar talaka da yunwa, ka bar shi da yunwa da tsadar rayuwa da kuma ƙarancin hanyar da zai samu kuɗin da zai yi rayuwar, ba dole ya nema wa kansa hanyar da zai samu kuɗin ba?
To ya shiga harkokin kasuwanci kenan.
Yanzu ba Yanzu kasuwancin da ya zai yiwu, 'yan kasuwar su za su gaya maka. Dangote ba ɗan kasuwa ba ne?
A'a, muna magana yanzu ma kafin mu je masu ƙaramin ƙarfi, kana magana idan talakawa tsaro bai
Misali nake ma, To masu ƙaramin ƙarfi, kuɗin da suke da shi bai da balu. Kuɗin da suke da shi da za su yi kasuwancin, kuɗin da za su sai kaya da za su zo su kasa wani ya zo ya saya. To idan sun siyo yanzu ba ɗan kayan a leda za su gan shi. Ribar da za su ci a mai idan sun kawo kan abun hawa za su je gun sayan abun, wannan kuɗin ba zai musu wani abu ne mai ƙarfi ba.
Amma Honorable Muttaka Ahmed Ibrahim, kaman ba ga wani abin kirki da shugaba Tinubu ya taɓuka ba. Bari ni in tuna maka cewa shugaba Tinubu bayan cire tallafin man fetur nan ya ba gwamnonin jihohi naira biliyan 5-5 na a duba a matakin jiha a ga dukkanin masu matsakaicin, masu ƙaramin ƙarfi a tallafa masu. Sannan kwana-kwanan nan ya sake aikewa da tirelar shinkafa, tirela tirela guda 20 ga kowace jiha. Ka duba wa'annan matakai da yake da ɗauka don ganin matasa ba su shiga zanga-zanga ba.
Yawwa, to alhamdulillah.
Duk ya rarraba biliyan 5.
Na fahimce ka, bari in baka amsoshinka.
Tirelolin shinkafa 20 ga kowace jiha. Duk ka ce shugaba bai yi wannan.
Yanzu misali idan aka ce yau man fetur yana sauƙi a gidan mai, tunda duka abin da ake ɗorawa a kai da man fetur ne da diesel dai wanda ake zuƙa ake amfani da su ko?
Ake sufuri.
To in aka ce yau wannan kuɗin da ya ɗauka ya bawa gwamnoni, recently ga abin da ya faru da gwamnan Kogi da ya gudu, ba gwamna ba ne? Ba tuhumarsa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta yi ba, ya gudu ya bar ƙasa? Kuma matashi ne, ba kuɗi ne ake tuhumarsa da shi ba. Shi kansa shugaban hukumar yaƙi da rashawar na lokacin Buhari matashi ne, ɗan uwanmu Bawa Abdulrashid Bawa, ba ta sai da aka tuhumce shi da cin hanci da rashawa ba.
Abdulrashid Bawa.
To gwamnoni, idan har gaskiya ne Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana son matasa kasi zanga-zanga kuma ƙasa ta zauna lafiya da tattalin arzikinta, ai ba kuɗi ya kamata ya ba gwamnoni ba, domin inda kuɗi maslaha ce, ina zuwa, inda kuɗi maslaha ce, ba zai je Supreme Court ya yi ruling cewa a rufe account ɗin local government ba, saboda ana so local government autonomy ta zama implemented, bi ma'ana a tabbatar da local government za ta zama tana cin gashin kanta.
A'a,
Inda wannan abun ne, ai da sai ya ci gaba da ba su kuɗi a PAC. Amma ya san cewa idan gwamnoni suka karɓi kuɗin PAC, duk da akwai a harsashen siyasa ma yana ganin zai iya cin zaɓe da siyasar ƙananan hukumomi, tunda gwamnoni yana da yaƙinin sun bashi, sun juya masa baya kaso da yawa a cikinsu. Mu muna ganin yadda handwriting ɗin yake tafiya a siyasance, kuma ya san da haka, dan shi yasa ma kaga yanzu da kowa yana yin maganganunsa a harkar zanga-zanga, ya ja hannunsa ya yi shiru yake kallon ku, ya magana ma ya nuna muku ni na san ni shugaban ku ne bai ba.
Ai ka san lokaci in baka mance ba, ko lokacin zanga-zanga ya EndSARS sai da ta nisa sannan shugaba Buhari ya hito da daftarin bayani. Yanzu haka na san shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana zama yana tsanaki a tsanaki, yana bibiya, yana ganin menene bukatun, me zai iya yi, ya duba sama ya duba ƙasa. Ka san ragamar shugabanci da nauyi da aka ɗora mashi, me za a iya yi, bukatun da mutanen nan suke da ita, wane ne gwamnatin shi ta can za ta iya yi ba tare da cutar da ƙasar nan ba, kuma wane ne bai iya yi. Sannan maganar biliyan 5, Da ya raba ya ba gwamnoni. Kada ka manta, tun lokacin gwamnatin shugaba Buhari, ministan bayar da tallafin gaggawa Sadiya Umar Faruk ta bayyana cewa duk abin da aka bata gwamnoni take ba, saboda gwamnoni su suka san talakawa, su suka san masu buƙata, suna da rijista, su suke da rumbu na bayanai na mutanen da ke ta buƙa ke ta buƙa ke ta buƙa wato ke da matuƙar buƙata, talakawa kenan a taƙaice.
To.
To don haka shi yasa take ba su. Don shugaba Tinubu ya ɗau biliyan 5 ya ba gwamnoni su raba ma yan wato al'ummar su, ai bai zama laifi ba. Ga kuma tirelar shinkafa guda 20.
Yawa, maganar tirela ma da kai ta shinkafa, wannan shinkafar recently da ana zanga-zangar nan, a jihohi nawa aka tarar da kayan palliatives din an ɓoye su? Idan gwamnonin suna bayarwa Idan ai palliatives, duk abin da aka ce ma palliatives ne, baka buƙatar wani sai ka abu gida gida zaka bi ma ka raba wa mutane.
An dai aje ana gama a tattara bayanai ba a Ai kana duba
Gida gida, saboda ai kowa yana cikin buƙatar. Buƙatar ce ta sa aka kawo kayan. To ka ba wa mutane tirelar shinkafa ma ba shine buƙatar mutane ba. Ka sauƙaƙa musu rayuwarsu, su za su fita su nema. Talakan Najeriya fa duk abin da ake
ba kuka ake ta yi ba, abinci yayi tsada, abinci yayi tsada.
To ai Abincin da ya tsada silar wannan man fetur ne. Noman rani, ni mutumin arewa ne, ni mutumin Jigawa ne. Na san noma shine abin da yake riƙe da mutane da yawa a wannan society din. Amma yanda za su sai litar man fetur su je su sa a inji su bayi ruwa da rani, ba su samu ba. Yanzu hakan nan maganar da nake ma, idan kana maganar wannan mulkin da Asiwaju yake yi na kamar bai san ma inda ya dosa ba. Ai akwai maganar ambaliyar ruwa. Me ya tanada ma tukun wanda ambaliyar ruwa take tunkaro manomanmu da suke noma irin abincin da ake ci? Bayan dama da rani ba su yi noman ba, abincin da suke producing ba su ba. Yanzu kuma da damunar da ta zo, ruwa zai zo ya tafi da abincinsu. Kuma ka zo ka ce ka ba su wai tirelar shinkafa 25. Yaushe za ka ɗau abinci Shinkafa tirela 25 ka ba wa gwamna ka ce ba mutane?
Tirela 20. Tirela 20 20
To tirela 20 da biliyan 5, biliyan 5 da ka ba gwamnoni, wannan gwamnonin idan za a zo a ɗauko akawun ɗin a yi a bi shi, a bi ta diddigi a ga nawa suka kashe, me suka yi, mutum nawa ne. Ai akwai data kamar yadda ka faɗa, su suke da kundi da asusun mutane.
Amma honorable Mima, shugaba Tinubu adalci, magana cire tallafin man fetur nan, ka san shugaba Buhari da zai bar gadon mulki bai rubuta shi cikin jadawalin shekarar 2024 ba. Da shugaba Tinubu ya zo ya duba ya ga babu, don haka yana da yancin ya ayyana cewa babu tallafin man fetur. Kuma kada ka manta, lokacin tallafin man fetur nan, duk 'yan takarar shugaban kasa da suka yi rally, suka yi gangami, suka bi jihohi, sun yi alkawarin za su ci tallafin man fetur, saboda mai irin cin hanci da rashawar da ake tabkawa da sunan man fetur.
To shikenan.
Ana cewa duk rana ana shan lita miliyan 67.
Mun yadda mun Yadda cewa
Lita miliyan 67 duk rana, ana ganin kuɗaɗen Najeriya na zirarewa da sunan tallafin fetur.
Ranka daɗe.
To shi yasa
Mun yadda cewa kowa da ya fito ya yi kamfen zai cire yaƙin neman zaɓe, zai cire tallafin man fetur. Haka ake cire tallafin man fetur ɗin baka zauna akan kujerar ba ma tukun ka kalli inda ƙasar ta dosa? Tunda in dai ba kana nufin ka san wannan yadda ƙasar take ba ne kafin ka zo. Kamar kai ne yanzu a baka sabuwar mota, ka shiga cikinta, ka yi kick start engine, ka fara tafiya da ita, baka san yaya ruwanta yake ba, baka san manta ba, baka san komai nata ba, kawai ka kama hanya ka tafi.
Ban duba baya, ban duba.
Haka fa Tinubu yayi, bai tsaya ya kawo wani abu guda ba, shi yasa ake cikin wahala. Inda yayi abin da dubawa da sanin ya kamata, ai ba za a zo ana cikin wannan halin ba. Ba laifi ba ne ka cire tallafin man fetur din, amma me ka kawo a ƙasa wanda zai maye gurbin tallafin man fetur? Me ka kawo? Yanzu rashin wannan din ne ya haifar da yawa
Kana ne kan drum ɗin rantsuwa, kan drum ɗin rantsuwa da ya ce ya cire tallafin mai, ya aikata gagarumin kuskure a gwamnatin shi.
Babban kuskure kuwa, don wannan abun shi ya ruguza shi. Domin magana ta gaskiya ita ce yanzu abu ne mai wahalar gaske talakan Najeriya, ba wai ina baki ba ne ko ina faɗar gaibu, amma talakan Najeriya zai wahala ya ɗauki APC ya sake cewa na mara mata baya a kowanne mataki, saboda irin masifar da ya ga.
Duka faɗin Najeriya baki ɗaya.
Duka faɗin Najeriya ba wanda bai shiga cikin wannan abun ba. Garin kwaki da ɗan garuwa zai saya ya ci ya zame masa abun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To laihin shugaba Tinubu kake ne shi ya kawo wannan?
Laifinsa ne wannan cire tallafin man fetur ɗin da ya yi kai tsaye ba tare da sanin inda za a taka ba, ko kuma shi abin ma da muke zarginsa ba ma muke zargi ba ya tabbata a bayanai. Man crude oil ɗin ma shi yake saidawa kansa.
Honorable, kafin mu shiga wannan maganar zanga-zangar nan, Shugaban majalisar dattijai Sanata Godswill Akpabio ya ce 'yan Najeriya su ƙara haƙuri, a sake baiwa shugaba Tinubu lokaci. Duka duka bawan Allah na shekarar shi ɗaya da 'yan watanni. Ƙudure-ƙudure suna nan gaban majalisar dattijai wanda shi Godswill Akpabio ya bayyana cewa idan suka sa hannu kansu, aka maida ma shugaba ya sa hannu, dokokin suka fara aiki, 'yan Najeriya za su ji daɗi. Shugaban majalisar dattijai ya roƙi 'yan Najeriya su ba magana zanga-zanga ake, a je a ba shugaba Tinubu wa'adi lokaci a ga tsare-tsaren shi. An ba shugaba Buhari uzurin shekara 8 har ya gama mulki, dan mene ne ba za a ba shugaba Tinubu uzuri na shekara 8 ba a ga irin tsare-tsaren da zai kawo wa ƙasa Najeriya? Ka san abin da a ce long term policy, wato tsari mai dogon zango. Ba mu san inda shugaba Tinubu yake so ya ɗora turba ƙasar nan ba, ya zama kila Najeriya ta bayan ta zama giwa Afirka, ya zama ƙasashen duniya ma tana son.
A'a, Mun san inda yake ɗora Najeriya ta je, ba sai mun jira lokaci ba za mu shi yawa shi kansa maganar Godswill Akpabio da ya magana yanzu yake cewa a mar uzuri, ai ba ma neman uzuri yake ba.
To, sai an ba shi kamar baka yadda da uzuri
Mutumin da ya kalli mutane akan jirgin shugaban ƙasa da suka saya biliyan wajen nawa, ya ce ran shugaban ƙasa ƙwaya ɗaya tak ya fi duk rayukan 'yan Najeriya da suka kawo shugaban ƙasa gurin yake rayuwa don su.
To, kai ka san muhimmancin shugaba.
Sannan ɗaya kenan. Kaga ɗaya kenan. A'a, ai ko yanzu shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu idan ya san abin da yake yi, zai ce yau na yi resigning, na bar wannan mulkin saboda abin ya ci tira.
Murabus da kanshi.
Eh, saboda ai ka duba ka ga abin da ya faru a America. Joe Biden da ya zo ya tsaya ya duba ya kalli yanayin yadda rayuwar siyasa ta sake Sauka ya ce, "Kai, zo ki ga wadda na yi nominating, na ce ni a maimako na ta yi."
Lafiyar shi.
To amma saboda wani ƙashin biyan buƙatar zuciyarsu, su shugabanninmu na Najeriya ba za su yi wannan ba, sai dai su daɗa jefa ƙasar a cikin wani hali. Yanzu ina ta kama a ce an zo nan ba gidan talabijin ba ne? 'Yan zanga-zanga sun zo sun ce yau kawai tun da kowa ma abin ya zama haka, an yi banza da mu, bari mu ƙona komai a rasa. Ai sun yi a EndSARS, kuma a nan ɗin ma sun fara. Ka gani a Kano, ka gani a Jigawa, ka gani a Yobe, ka gani a Borno, har ma ta kai ga an sa ɗaukar ta ɓaci a wannan jihohin. Me yasa haka? A musulunci da ka'ida da koyarwa ta tarbiyyar mu ta Hausa Fulani ba a zanga-zanga, sai dai a koma ga Allah ya addu'a. Amma saboda tura ta kai bango kuma mutane ba su da haƙuri, sun fito sun ce ba za su yadda ba. Kuma dama in kana dukan jaki Godswill Akpabio yana ba magana yake yi akan san zuciyarsa, ya samu kuɗinsa, ya kashe kuɗi.
Yanzu magana shi Sanata Godswill Akpabio na ƙara ba shugaba Tinubu
Ni na yi aiki da shi personally, na san waye shi. Mutum ne wanda yake da son zuciya da son kai. Suna yin wannan tent assembly ɗin, ba a taɓa lalatacciyar assembly ba irin wannan tent assembly da suke yi.
Majalisa ta ƙasa.
Mutum ɗaya ne a ciki zaka ɗauko ma wanda yake yin abin da dubawa da kallo da hange, shine Abbas Tajuddin a cikin wannan majalisar, ba wai dan yana ɗan arewa ba.
Kafin mu zo majalisar dokoki, shi Sanata Godswill Akpabio ɗin, kana ganin kamar yana shugabancin matsala a matsayin 'yan amshin shata ne?
Yawa. Yawa.
Ko me kake nufi?
Yanzu misali, ai kwanan nan a Sanata Ali Ndume yana shugaba mai tsawatarwa na sanatoci, ya yi amfani da damarsa, tun da shi wannan an bashi constitutional right ɗinsa ne, shine mai tsawatarwa a majalisa. Ya tsawatar sau ɗaya bara, aka zo ya fita daga cikin chamber saboda Tun da ya hangi wani abu da ya fara tunkarar wannan majalisar.
Majalisa.
Daga ƙarshe ma shi, karka manta, idan da wanda yake goyon bayan Sanata Godswill Akpabio a 10th Assembly a yanzu, Sanata Ali Ndume shine ya mana Director General. Jihohi 19 ba inda ni ban bawa Akpabio sanata ba, da kansa ya sa ni. Kaga idan magana ake ta siyasa kenan, amma magana ake yi ta ƙasa da ci gabanta da makomar ƙasa.
Makomar ƙasa da 'yan ƙasa.
Yawwa, so ba wai mutane ba ne wanda suka sa al'umma a gabansu.
Kana nufin ita wannan majalisar 'yan amshin shata?
Shi Ndume ya gaya musu, ya ce to ya kamata, tunda ni ba zan iya reaching ɗin shugaban ƙasa ba, kai za ka iya ka yi magana da shi akan halin da ƙasa take ciki. Kwandon tumatir naira kaza ne, buhun shinkafa naira kaza ne, magi naira kaza ne. To wannan abu ne da mu da muke karɓar kuɗi a sati biyu ko a wasu kwanaki masu nauyi muna iya jin cewa wannan abin yayi yawa. To ina ga wanda kuma bai da yanda zai ci abinci sau uku a rana? Sai suka ce mara a wannan kai ka rabu da su, wannan ba wani abu bane. To su suna da wani tunani na cewa za su mulki mutane da dole da ƙarfi. Lokacin da suka fito biyan buƙatar su, za su ciro dalar su su bada. Idan sun bada dalar su, su yi amfani.
Amma dai yanzu wannan majalisar ba ta aikin tantancewa da ya kamata ta yi.
Ba ta yi, ba ta yin aikin da ya dace.
Kana yin ka danganta da amshin shata?
Ba ta yi, domin Ai mun yi kira kwanan nan, muka ce mu kafin a yi zanga-zanga muna neman a gyara kundin tsarin zaɓe ya zama an yi including ɗin voting, electronic voting machine, wanda daga matakin akwati in ka dangwala yatsanka akan touch screen ɗinsa zai taho kai tsaye zuwa hukumar zaɓe. Domin idan ma ka ce akwai separation of power, akwai legislature, akwai executive,
Judiciary.
Akwai judiciary. To su waɗanda aka zaɓe su, ai su ne wanda suke gurɓatar waɗannan sauran abubuwan guda biyu.
Ɓangaren shari'a. Kana ne Ɓangaren zartarwa masu wuƙa da nama sun haɗiye majalisa, sun haɗiye ɓangaren shari'a, wato shari'a.
Abin da yake faruwa kenan, sai suna da interest.
Kana ne ɓangaren shari'a da ɓangaren majalisa da duk bai aiki.
Ba wai baya aiki ba, yana aiki amma akan son zuciya.
Akan amshin shata.
Yawwa, wannan kuma shine abin da yake jefa ƙasar a cikin halin ha'ula'i, bi ma'ana halin wahala.
To ko a jihohi su ma 'yan majalisun dokoki a jihohi ba su taɓa komai, koko suna ankarar da
Ga ba abin da ya faru a Kano ba? Gwamnan Kano ya zo ya ruguje masarautu biyar, guda huɗu da aka ƙara aka dawo da su wanda dama akwai su. Daga baya kuma yanzu ya zo ya ƙara uku, kuma da 'yan majalisun jihohin. Ba san zuciya ba ne ba? Ai suna aiki ne da san zuciyarsu.
Amma ba iko ba ne da gwamnati ke rubuta wa majalisa.
Ai ba iko. Iko shine a ba mutane dama. Idan za ka yi doka a majalisa, akwai public hearing, bi ma'ana ka ba da dama ƙungiyoyi masu zaman kansu da mutane 'yan masu ruwa da tsaki da harkar rayuwa su zo su faɗi nasu ra'ayin kafin ka zartar da doka. Yanzu zan baka misali, NLC suka zo suna neman suka har suka tafi strike na kwana 2. Da aka ga cewa da Tinubu da su suka ga cewa akwai matsala da za a iya fuskanta, su ma kansu za ta shafe su, tunda in aka ce ma'aikata ma'aikata ne. Me suka yi? Ai a gurin a take ba a daɗe ba suka implementing ɗin law ɗin, suka yi enacting ɗin law ɗin, ya zama amended. To saboda haka inda suna yin abin don ci gaban al'umma ne, ba ma maganar a ce wai a ƙara wani haƙuri. Ai haƙuri babu shi. Kawai kun zo za ku yi wa al'umma aiki, ku yi musu aikin da ya dace a lokacin da ya dace. Ba su ne za su yi muku haƙuri ba, domin shi lokaci baya jiran kowa.
Honorable Ahmed Muttaka Ahmed Ibrahim, kakakin majalisar dokoki ta ƙasa Abbas Tajuddin ya bayyana cewa ya isar da saƙon matasa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ba gani ya kamata matasan nan su janye zanga-zangar nan, su jira su ji, tun daga sun ba da sako, saƙon kuma ya isa ga shugaba Tinubu, su jira su ji wani mataki zai ɗauka?
A ba ca muka kar su janye zanga-zanga ba. Mu muna goyon bayan su janye zanga-zanga, domin ni ina ƙungiyata tana da wakilci a Arewa Youth Development, kuma wannan project nawa na Arewa Revival Project yana da wakilci a National Council for Civil Society Organizations in Nigeria.
Wata ƙungiya kenan?
Mun yi iyayen mu ma ta ɓangaren mutum da ai sun riga an zaɓe su, ba impeaching ɗinsu muke so ai ba. Muna ƙoƙarin duk yanda za mu yi a samu dialogue tsakanin shi Yawa, shi Bola Ahmed Tinubu da mu.
Tattaunawa.
Saboda mu ai mu ma wakilan matasa ne, kuma wakilan mutane ne.
To amma ga yanzu ai ka san shi kakakin majalisar dokoki Abbas Tajuddin ya yi zama da ƙungiyoyin matasa daban-daban da masu ruwa da tsaki kafin a tsunduma wannan zanga-zanga.
A'a, ai dama ba shi ne matsalar ba.
Kuma yanzu
Shi dama ai a ciki na gaya ma waɗanda suka zauna ma, kaga shi Senate President ba shine shugaba a National Assembly ba gaba ɗaya? Kaga ya zauna da ƙungiyoyin?
To amma ai ga ga takwaran shi na majalisar dokoki.
Bai zauna ba. A'a, wannan daban. Ai shi wannan yayi ne dan ya kare duk wani yanci da hakkin ɗan adam. Shi kuma wannan Akpabio da kake ganin sa, shi yana kallon ku ne ma a ba mutane ba ne ku. Saboda inda yana kallon ku a mutane a wannan roƙon da ya daga baya ne, da fa ya fa ku je ku yi zanga-zangar, mu za mu je mu ci abinci.
Gana ba mutane ba. Inda ya roƙe ku ya ce ku ba shugaba Tinubu wa'adi.
Haka ya gaya wa mutane. Sai da Amnesty International ta yi warning ɗinsa, ta ce ya daina mocking ɗin waɗanda suke zanga-zanga don hardship ɗin da aka jefa su a ciki. Ban sani ba ko ka gani.
To amma to tunda shi bai zuwa zanga-zanga, yana da mai ce shi fa yana gida.
A idan zai faɗi haka ma, ba a midiya zai fito ya gaya wa waɗanda suke zanga-zanga ba. Tun kafin su je zanga-zangar, tunda ana saura kwana jajibe da su shiga, maimakon duk wannan kwana 40 ɗin da aka yi bai ce komai ba, sai da suka zo shiga sannan ya ce musu ku je ku yi, mu ma ci abinci da kaji, tunda ku wahala za ku kare da ita. Kaga ba kyau.
Shirin A Gani Na ne ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na PMB da ke nan birnin tarayya Abuja, gidan talabijin da ke baje kolin harkokin siyasa da kuma kasuwanci zalla.
Sunana Yahaya Hassan Iyaka, inda muke tattauna da Honorable Muttaka Ahmed Ibrahim a cikin shirin. Yanzu kuwa kafin shirin ci gaba, ku dakace mu, muna dawowa.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
To madalla, barkamu da dawowa a cikin shirin na A Gani Na, wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na P&B, gidan talabijin da ke baje kolin harkokin siyasa da kuma kasuwanci zalla da ke nan birnin tarayya Abuja. Sunana Yahaya Hassan Iyatawa ne ke gabatar da wannan shiri tare da Honorable Muttaka Ahmed Ibrahim, coordinator na ƙungiyar sake farfado da darajar Arewa. Honorable Muttaka Ahmed Ibrahim, barkamu da dawowa a cikin shirin.
Barkanmu da dawowa.
Bari mu shiga wani batun. Ka ga yadda gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ya bayyana cewar mafi ƙarancin albashi da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da shi naira 70,000, a jihar Gombe ba zai iya biyan wannan naira 70,000 ba, kuma yana da yakinin cewa haka abin yake a sauran jihohin Najeriya ma ba za su iya biya ba. Ya haka kalli wannan batu na gwamnan Inuwa Yahaya? Ya yi ma jihar sa adalci kenan, saboda kila ya san nawa ne asusun jihar Gombe, nawa take samu, kuma nawa ne nauye-nauye, abin da ake ce mai expenses kenan a turance, da ke jihar. Shi yasa dan kada ma a ba shari'a wahala ya fito ya rarrabe zare da abawa.
To, a magana ta gaskiya shine cost of governance, bi ma'ana wannan kashe-kashen kuɗin da gwamnati, su ya dace a gwamnoni su datse.
Kuɗaɗen da ake kashewa wajen tafiyar da gwamnati
Sannan su gwamnonin nan Su datse.
Su datse ko su rage?
Ai magana kake ta kana cikin wani hali, ba za ka zo ka ji daɗi yadda kake so ba. Mutane suna wahala. Wannan daɗin da suke ji, suka ci gaba da ji mutane suna wahala, shi ya kawo zanga-zangar nan. Shi ne ya kawo zanga-zangar nan ba. So abin da nake gani shine gwamnan Gombe da ya ci bakin, ya ari bakin gwamnoni, ya ci albasa gaba ɗaya.
Sauran gwamnoni.
Duk bakin su ɗaya.
Shine ai shugaban gwamnonin jam'iyyar APC.
Yawwa, to da duk bakin su ɗaya sun yi haka ne don su sanar da mutane kuma su sanar da gwamnati. To akwai wani abu guda ɗaya. Wannan abun kuma ba wani abu ba ne, gwamnonin nan, Uba Sani ya yi magana recently a BBC. Ya ce su wannan gwamnonin su ne matsalar da ake ciki yanzu haka a Najeriya, kuma musamman arewacin Najeriya.
Kamar yaya?
Yawwa, misali, kana gwamna amma kana ƙyashin abin da ma'aikacin gwamnatin da za ka zo ka tafi ka bar shi zai samu. Akwai gwamnan da ya gama gwamna, yanzu haka minista ne. Kuɗin 'yan fensho da suke tarawa, contribution ɗinsu na jiha, ya sace ya tafi. Gwamnan da ya gaje shi sai da ya aro kuɗi ya yi can, ya yi nan, ya yi can, sannan yanzu yake biyan wasu fensho ɗin. Akwai waɗanda har yanzu ba a yi settling ɗinsu ba.
Gwamnonin Najeriya ke sace wannan kuɗaɗen?
Eh, Kwankwaso kwanan nan ya je EFCC akan maganar kuɗin 'yan fensho wanda ya tafi da su. Kwankwaso, Badaru da yake ministan tsaro ya bar kuɗin fensho a Jigawa. 'Yan fensho wata nawa suka yi? Sai da suka shekara tun da ya tafi daga gwamna, wanda ya gaje shi bai tona mar asiri ba saboda loyalty ne na siyasa.
Duk jam'iyya ɗaya ce.
Duk jam'iyya ɗaya ce, amma ya ci kuɗin 'yan fensho ko bai ci ba? Ya fito ya ce bai ci ba.
Amma honorable, wa'annan maganganun da kake duk kana da hujjoji kan su?
Of course yes, ai ba abu ne ɓoyayye ba. Akwai ma'aikatan, idan yanzu misali ni na yi magana a matsayina na ɗan gwagwarmaya a Ƙasa da siyasa. To akwai kuma waɗanda aiki suka yi, hakkinsu ne aka taɓa. Kuma har yanzu ba a yi ba.
Kuma ba a ba su ba.
Eh, suna nan da yawa. Kai, a maganar da nake ma yanzu haka, 'yan fensho musamman a Jigawa ma, bari in daina ma wani kwana-kwana in gaya ma gaskiya. Akwai watan da ba za ka ga ya zo ya wuce ba a biya su ba. Saboda contribution ɗin nasu da yake a nan a tare an taɓa musu. To gwamnoni kuɗin da suka tara na shekara da shekaru.
Kuɗin da suka tara shin sauran wanda in lokaci ya yi kawai a ɗauka a biya su duk wata, a biya su kuɗaɗen fansho.
Yawwa, to wannan bayan benefit da ake bayarwa, ai akwai pension contribution da yake ci gaba wata. Za a ke raba albashinka a biyu, ana baka rabi. A ke raba har ka mutu. Za ka yi ta cin wannan wanda dama aka taso aka gaji haka. Ko ba gaskiya ba? To yanzu an jefa su a cikin wannan halin. To wannan fa 'yan fensho kenan. Sannan ƙarin albashin nan da ake magana yanzu, ba fa wai ana ma magana ne a ɗebi wasu sabon ma'aikata ba.
To
Tunda in ka duba za ka kai goyin round, za ka ga ma'aikatan ba ɗiban su ma ake ba. Matasa suna nan da suka yi jami'a, suka yi HND, suka yi diploma, amma ba aikin yi.
amma kafin mu je wannan, ba ka ganin ma kamar ma'aikatan gwamnati sun yi yawa? Kwanan nan gwamnatin ke shirin ta rage wasu ma'aikatu ko ta haɗa wasu waɗanda suka yi kamanceceniya, wanda ake cewa Oronsaye Report. Ba ganin ma'aikatan gwamnatin da ma'aikatan masu ma gwamnati yawa, shi yasa ba ta ɗaukan ba su ɗaukan aiki?
To misali idan ma'aikata sun yi yawa, idan ma'aikata sun yi yawa, me yasa gwamnatin ba za ta yi focusing akan maida ƙasar ta koma kan masana'antu ba?
Harkar zuba jari da masana'antu.
Ba me yasa?
Yanzu mu koma wannan kuɗaɗen na 'yan fansho, su wa'annan gwamnati ranta wa'annan kuɗi suke yi ko baki ɗaya suke ɗebe?
A'a, ɗauka suke. Ai su tunda suna da veto power kamar yadda ka faɗa, suke da yawa, suke da immunity, su taɓa wancan, su taɓa wannan, duk abin da suka ga dama sai sun gama ne.
Immunity. Ba mai tanka musu.
Yanzu kamar abin da ya faru ne da Yahaya Bello, da Allah ya jarabce shi ya gama kuma bai samu wani mukami ba. Sannan akwai political grudges, bi ma'ana akwai wasu abubuwa da ya samu na matsaloli tsakaninsa da wanda yake kan namba ɗaya a ƙasar.
Takun saƙa na siyasa.
Kaga ai ya bar ƙasar. Saboda ba shi kaɗai ba ne, duk gwamnonin nan ba wanda zai ce ma, kamar sanda aka yi kes ɗin dala ne na Ganduje. Ba gwamnan da zai ce ma ya baka aikin kwangila bai karɓi 10% ba.
To shi Ganduje tashi ce kawai ta fito kenan.
Yawwa, shi ma kuma saboda ana so a fasa mar taya ne. Kuma an fasa tayar, kuma wannan tayar da aka fasa mar dukkaninsu ko gabaki ɗayansu haka suke. Babu guda ɗaya na gari da zaka ɗauka ka ce wannan baya.
To shi ya aka yi Gandujen nashi ya fito?
Saboda shi nasa dama an sa mar ido, wanda ya gada sun ɓata. Ka fahimce ni? Inda suna tafa ɗam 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 ɗam, yanzu ga ba Nasiru El Rufa'i ba, biliyan 500 da wani abu ake tuhumarsa daga majalisar jiha. Ko ba a yi ba?
Biliyan.
Biliyan.
Miliyan dubu dubu dubu.
Biliyan 500 da wani abu ake tuhumarsa daga majalisar jiha. Me yasa? Saboda idan ma shi gwamna yaransa ne,
To wa'annan kuɗin ɓacewa suka yi koko ba su shiga?
ɗaukansa ake. Ana yin amfani da su ne ta inda aka ga dama. In an ce za a siyo motocin ɗaukan marasa lafiya, sai a tafi kuma maimakon a siyo wannan motocin sai a mai da kuɗin ya tafi wani guri. Haka suke yi ai.
Amma ba ka ganin motocin marasa lafiyan suna yawo?
A'a, yo ai magana ce kai tambaye ni na gaya ma, idan sun tashi su suna cire kuɗi ne ba ta inda za su yi amfani da su ba. Yanzu meye in ka biya wanda ka ɗauka aiki minimum wage 70,000, yana sayan buhun shinkafa 70,000, 80,000, 100,000 da.
Ƙananan 70,000 ɗin da shugaba Tinubu ya amince da ita ba ta komi koko?
Ba wato ai bata kai ya sai abin da zai ci ba a watan, kuma bata kai ya biya kuɗin da zai hau mota ya je inda zai aikin ba ma.
To kamar shi Inuwa Yahaya na Gombe, ba ka ganin tun wuri ƙara ya gaya ma ma'aikatan jihar Gombe jihar ba ta da kuɗin da za ta iya biyan dubu saba'in?
Ba huruminsa ba ne. Abin da aka zartar a dokar ƙasa, gwamna inda a ce ba don an ba su fawa ta yi yawa ba, bai da hurumin da zai ja da doka. Rena doka ne.
To amma kana ba da abin da baka da shi.
A'a, ba baka ba ne. Ai akwai abin da aka ce za a yi na IPPS daga kan local government staff zuwa federation, duka centrally za a ke biyan su.
Jihohin nan ka san ba su da
To wannan ma duk su je yawa su je ma su ce ba za su biya ba.
centralized policy na biyan albashi.
Idan har an samu kamar abin da zan ce ma na policy wanda Tinubu ya kawo mai kyau, wannan yana ciki.
A ce centralized policy na biyan ma'aikata.
Yawwa, a ce za a biya kuɗin kowa daga kan local government staff zuwa federation, ba wani gwamna ba ruwansa da kwaban katin da suna da ƙyashi. Suna da ƙyashin abin da ma'aikaci zai samu.
Ma'aikaci. Sauran kuɗaɗen gudanarwa a rinka tura masa duk yadda suka ga dama su yi.
Yawwa, to kuɗaɗen gudanarwar ma an yi scrapping ɗinsu, bi ma'ana an yi musu filla-filla.
Filla fil.
Saboda an ce local government ɗin da suke rarewa da ita su sa yaransu in an zo zaɓe. Ni na kasance ina cikin council, bi ma'ana wani zaure tsakanin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa da jam'iyyun adawa, wanda ake kiransa da turanci Interparty Advisory Council.
IFAC kenan.
IFAC. Na yi facilitating Ni na zauna a matsayin admin na IFAC na jihata.
Duka majalisar jam'iyyun siyasa ne.
Na san na yi conduct, an yi conducting ɗin zaɓe na council ɗin na ita kanta IFAC. An yi local polls na local government a idona. Ina da experience a kai.
To gwamnonin kana nihin Ba wanda ayo sarauta ce, honorable.
Naɗi suke. Ai sarauta suka bai da abun mana. In ba sa son ka ba, to ko fom ɗin jam'iyyar gwamnati ba za ka saya ba. Kuma SAEC da hukumar zaɓen da take sayar da fom ɗin zaɓen, jam'iyyun da take warewa ta sayarwa zaɓen, sai sun amince za a biya su kuɗin su, wanda kawai za su je a matsayin dai an yi zaɓen ne, an yi formalization ɗinsa, amma ba an yi da gaske ba.
Su yan formalities ne kawai.
Haka yake.
Yan kayi na yi ne.
Yana cikin abin da shugaban hukumar zaɓe na ƙasa mai zaman kanta, shi ma tunda muna zargin sa, ya faɗa. Duk da shi ma ba wai sahihi ba ne shi. Ba sahihi ba ne.
To sauran jihohi da shi Inuwa ya yi musu wannan hasashen, ba ka ganin kamar jihar Jigawa da jiha ta Katsina da jihar Sokoto?
To kamar Jigawa, yanzu ma a Jigawa me ya kai kama ka ta'allaka da wani ma'aikaci? Idan ka ɗauki naira biliyan 5 ɗin nan da aka ce an ba da, kai haƙuri a matsayinka na gwamna, kai investing ɗinta a agriculture shekara guda, billahi lazi la ilaha illa huwa, ka wuce ma maganar wani tunani, ka tsaya da kafarka.
Ka ce da kuɗin jihar ma za ka iya biyan albashi.
Za ka biya albashi, ba ruwanka, za ka ɗau ma'aikata, gonar za ka je ka yi, ka ce wa matasan da suke jihar, to gashi ku yi noman in biya ku kuma in sai irin ku. Ku yi noman, na yi irrigating ɗin farmland ɗinku, ga ruwa nan, ga yanda za ku yi taki, ga komai, kuma zan sayi irin. Ka yi empowering ɗinsu, amma ga filin ƙasar nan da kogin da komai babu, ga dajin nan a wofi. Saboda me? Saboda gudun, saboda greediness, bi ma'ana wani abu na rowa da rashin son a samu ci gaba. Haka in ka tafi Kano, akwai gurin da za a yi noma. Ganduje da ya zo ya ɗan yi rawar gani da ya gyara channels a wajejen Kura da dam. Ya yi ɗan rawar gani tunda ana sai yanzu haka ana karɓar hayar guraren ana noma. Amma ba su ba wa abin proper attention ba ne. Akwai shugaban ƙasar Rasha kwanan nan ake maganar irin GMO wanda yake ake ganin yana da illa ga lafiya. Ya ce ma to shi a ƙasarsa ya hana kowa noman sai yanda ya tsara zai yi. Kuma dan ya ciyar da ƙasar gaba ne, kuma za su iya ci. Akwai ƙasar da Switzerland duka duka na kan ruwa suke. Eh, island ne, amma abincin da suke yi suke fitarwa yana da yawa.
Kana nufin gwamnoni ba su tsarin da ya kamata da al'ummar jiha suke buƙata don ganin an ciyar da jihar gaba?
Eh, gaskiya ba wai suna yin abun ne da gaske ba.
Kamar wasan yara suke.
Idan da suna yi, eh, inda suna yi da gaske irin yadda da aka taho da jihohin lokacin soja ma da yadda shugabannin daɗin suke, ai da abin ya wuce haka. Yanzu misali zan baka. Ai zamani muke ciki yanzu da wireless da networking ko? Akwai wani gwamnan mu da ya sauka, Samun Ibrahim Saminu Turaki. In ka je Jigawa za ka ga wani Galaxy ICT. Tun 2005, tun lokacin ma ba a san wayewar ka yi bidiyo meeting ba, yake council yana Beijing.
Yanar gizo ba.
Ya kawo informatic technology abin nan college a garinsu. Ya zo ya initiating din wannan abun. Yanzu haka maganar da nake ma, wireless din da ake take feeding wannan Galaxy din ta Jigawa har Abuja.
Tun daga Jigawa har Abuja.
Tun daga Jigawa, saboda an kafa ta da kyau.
Kuɗin da ya kamata a zuba an zuba, ba a yi karkata.
An zuba, har ana rikici ma lokacin da Sule zai tafi. Sule Lamido da Patience Jonathan akan ita tana son 50% akan wannan investment din. State government za ta riƙe 50%. Wannan ɓangaren abun nan kenan. Idan ka kalli gwamnoni, in suna son zaman lafiya da son a ci gaba, muna da deposit na mineral resources. Amma saboda kwaɗayi da kwaɗayin da suke da shi da tsoro da rashin gaskiya, ba za su iya extracting, exploring, a fito da kayan wannan tattalin arzikin da za su zama cewa kowace jiha, sai dai ma a Afirka ɗin kamar yadda ake cewa a zama giwa in gaskiya ce.
Albarkatun ƙasa. Almundahana. Najeriya ta zama giwai.
Sai dai koma me ake so, bature bai isa yayi ba kai ba. In gold ne kana da shi, kana da californium, kana da yttrium, kana da uranium, kana da lead, kana da nickel, Da gasu nan lead, duk abubuwa na wanda za a zo, kana da precious stone, kana da marbles, duk abin da za a yi na more rayuwa, na rayuwar ɗan adam wanda Turawa suke ji da shi, za su yi da shi.
Albarkatun ƙasa.
Dole sai sun zo sun saya.
Wanda suke nema.
Eh, sai sun zo sun saya. Ka ɗauke ma maganar barrels na fetur da wani crude oil, wannan duk wani abu ne da an riga an wuce wannan level ɗin, tunda an yi discovering ɗin fetur a gurare da dama bayan Najeriya, bayan Afirka. Amma wannan deposit ɗin kullum ne abin da yake min ciwo. Ko da zan rasa rayuwata akan gaskiyar nan, ba zan daina faɗa ba. Gwamnatin Najeriya ba burinta talaka ya huta ba, ba burinta ta samar da mafita ba. Idan burin Asiwaju da gwamnoninsa da ministocinsa da kowa nasa a ci gaba, wallahi tallahi wannan magana da nake ma, a cikin wata 3 za a manta da maganar talauci.
Duk bashin da ake bin Najeriya.
Bashi da ake bin yanzu, in ka ɗau deposit, ka san gold deposit na gold nawa ne a Zamfara da Sokoto? Ka san deposit na gold nawa ne a Osun State? Banda Nasarawa, banda Niger. Akwai deposit huge amount na gold wanda gwamnati in ta ce za ta fitar da shi ta kai shi kasuwar duniya, gold kullum baya faɗuwa.
Honorable Muttaka Ahmed Ibrahim, bari mu shiga wani batun. Shine ka ga yadda aka yi ta rikicin harkar man fetur tsakanin matatar mai ta Aliko Dangote da gwamnatin tarayyar Najeriya. Ka ga yadda duk abubuwan zarge-zarge duk ga sanan dai kana bibi. Me za ka ce game da shi zargin da Malam Faruk Ahmad ya yi wa matatar mai ta Dangote cewa matatar ba ta da lasisi ta fara aiki, matatar man tana fitar da man diesel wanda bai da inganci, wanda ake so a ƙasashen waje ya fi na Dangote kyau fintinkau? Dangote gefe guda kuma ce a'a, ko dai ba a so nan gida matatan man fetur ta aiki a Najeriya, saboda wai kamar akwai wata matata ta wadda ake markaɗa wanda ita ba ta cewa ake ba, caye blending, Malta blending refinery, kamar markaɗawa ake ba ta cewa ake yi ba. Me ka fahimta game da wannan?
Yawwa, to alhamdulillahi, na ji daɗin wannan maganar da kai, saboda akwai wasu abubuwa guda uku. Na farko, maganar da shi Malam Faruku ya yi, za mu so ya sani idan Dangote yana tace mai ba mai kyau ba, da refinery ɗinsa da ya gina wanda Jonathan ya taimaka mar a gwamnatance, Muhammadu Buhari ya taimaka mar a gwamnatance wajen ganin cewa ta kafu, domin in ta kafu kamar yadda Dangote ya yi suna kuma ya kafu a Afirka ba shi da magwaji. To idan ya zama na wannan refinery ɗin ta zama ta inganta sosai, kuma ita NNPC da gaske take, shi maganar da ya yi ba wai suna kare wani interest ba ne don saboda suna kwaɗayin ko suna da burin abin da za su ci gaba da ci ko da haram ne, ba sa tunani. Ka fahimce ni? Sai a zo a yi aikin da ya kamata a wannan matatar ta Dangote, tunda Kaduna Refinery har Buhari ya tafi sati 2, wata ɗaya haka, Mele Kyarin wannan yake cewa za su gyara ta, bata gyaru ba.
Duk cikin uzuri.
Duk kullum a uzuri take, yau wata kaza, yau wata kaza. Kuma akwai wani abu guda ɗaya na biyu wanda nake so na faɗa. Idan Dangote yana kawo diesel mara kyau, ana siyo wani a waje, me zai hana su a matsayinsu na injiniyoyi wanda suke kula da wannan aikin, in ƙasa suke so ta ɗore, ba za su a tsaya a ga meye gyaran da za a yi wanda aka yi a can nan a yi ba?
Ai ka Ka san matsalar da aka samu? Shi Dangote ya fara tace man, ya fara running ita wannan refinery tashi, bai anshi lasisi ba, in ji malam.
To me yasa ba su ba shi lasisi ba? Ai hana shi suka yi. Me yasa suka hana shi lasisi? Shi ita Melta, kamfanin Melta da ake sayan crude oil din a tafi da shi can aje a tato a dawo da shi.
A markaɗe ake yi.
Eh, shi da ake blending To shi da ake blending, ake kaiwa can ake blending, saboda me aka bawa Melta ɗin da ta zo ba recently muka san ma da ita bayan refinery nan sama da shekara da shekaru, ga ta nan ta Dangote, an san, kowa ya san ana yin ta, kuma su ma sun san ana yin ta.
blending, ka san akwai refining da blending. To ko in aka markaɗa shi ya kyau fiye da a ce an tace shi, ka san ita wancan.
A'a, Babu, kawai magana ce guda ɗaya. Akwai son zuciya, ita ce magana ta ƙarshe da nake so na yi ku a cikin maganganu uku. Shi zargi ya tabbata lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zo, abin da ya fara yi shine ya soke sai da man fetur ga waɗanda suke saya crude oil kenan. Yayi Yayi cancelling ɗin duk wani license na lifting ɗin mai, saboda ashe shi a ƙurjinsa na in ya zama ya sa takalmin Muhammadu Buhari, tunda Muhammadu Buhari ba ɗan kasuwa ba ne, bai san ba daɗin kuɗi shi.
Ɗanyen man.
Bai iya kasuwanci ba.
Bai saci man fetur ba, ko kuma bai yi wa kansa handama ba, bai yi monopolying din wannan damar ta 'yan ƙasa su zo kowa ya zo ya saya ya sayar ba.
handama ba da Ya azurta kanshi.
Ya azurta kansa shi kaɗai. Shi sai yake sayan man fetur ɗin. Ai akwai sabon labari.
Ɗanyen man.
Ɗanyen man yake sayarwa kansa kuma a sauƙi, kuma ya cire subsidy. Shi yasa nake gaya ma, subsidy da ya cire, ai mu abin da muke kallo tun da har report ya fita, ai akwai Shell. Su waye Shell? Ai Turawa ne. Su ne majority buyers na crude ɗin, su suka fitar da sirrin. Ga record ɗin nan yana yawo a duniya, kowa ya gani.
Kamar yaya suka fitar? Yaya kamfanin Shell da ke haƙar ɗanyen mai?
Su Suka fitar da sirrin cewa shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shi yake sayarwa kansa da kansa man fetur. Shi yasa Ɗanyen man, ɗanyen crude oil.
Ɗanyen mai.
Shi yasa wannan refinery ta Aliko Dangote aka ƙi yarda da ita ma a gwamnatance a NNPC a bata license ɗin, in ma da gyara a je a yi a gyara.
Wato ba ma a san a saida mai ɗanyen man kwata-kwata.
Kafin ranar lokacin da Asiwaju ya ci zaɓe na primaries, kafin zaɓen fidda gwani, lokacin da ya tsallake, bayan ya tsallake aka je maganar biki da Janar Muhammadu Buhari yana shugaban ƙasa, da shugabannin APC da shugabannin kasuwanci, aka yi taro a refinery Dangote a Lagos. Kaga Dangote ya je Lagos, kuɗin da ya cire ya sai wannan refinery ƙasar da Filin kaɗai dala nawa ce?
Filin kawai.
Naira biliyan nawa ne?
Dala miliyan 100.
Ka gani?
Dala miliyan 100 ta fili kawai.
To abin da ake faɗa ma shine shi kansa gwamnan ma ya rufewa shi shugaban ƙasa ma bai san ma ainihin yadda aka yi wajen sayan kayan da yadda ya zama ba. To idan da wannan irin wannan son zuciyar.
Kana nufin yanzu dai ɗanyen mai na Najeriya Tinubu shi ke saye da kanshi?
Eh, yanzu wanda aka ce za a ba wa Dangoten ma duka duka nawa ce? Ganga 50,000 ce. Nawa ne, nawa ake ba Melta ɗin? Ganga dubu wajen 500 ce ko 400. Nawa to idan ka duba ka gani yanzu ita wannan Melta ɗin in tana taimakon al'umma, za a zo gidan mai ana layi?
To ita wannan matata ta Melta da shi Aliko Dangote ya ce kamar wasu ta wasu jami'an NNPC ce.
Ai bai faɗa ba ne. Ai jami'an gwamnatin akwai wanda ya fi kowa ne a gwamnati wanda ya wuce shugaban ƙasa?
To ita wannan matata mai ta shi Mele Kyari ce ko ta Faruk Ahmed ce?
Babu. Shi ma su ma 'yan amshin shata ne, a yara ne akan mai ita. Ba wai su suna aiki ba ne don interest ɗin 'yan ƙasa ko don ci gaban ƙasa.
To an ce To ita wannan matata ta 'yan kasuwa ce a Najeriya ko ta wasu jami'an gwamnati ne?
Ita wannan matatar yanzu, duba da irin yadda abin ya zo ya zama, akwai wani kamfani Jeep a harkar mai, ko ka san shi? To Asiwaju ya saye shi kwanan nan. Intel da Atiku yake running ɗinsa a baya, Asiwaju da ya yi seizing license ɗinsa a bara, ya karɓe shi, ya dawo hannunsa. Ba ma baƙin ciki ya zama ko ya karɓa, amma a yi wa mutane adalci.
To shi ka ce Jeep, a Jeep na da ke sayan ɗanyen mai da Tinubu ya saya.
Eh. Eh.
To ai harkokin kasuwanci
Ya dabara ce, ya yi dabara ne. Maimakon a yi abin directly, tunda ana ganin mutane idansu yana zuwa kai, kuma sirri dole ka san ita gaskiya ko kuma wani abu duk da aka rufe zai buɗe. Kuma ta dai wannan mulkin shekara 8 ne, ko da ranmu ko ba da mu da rai, waɗanda suka ci gaba da rayuwa za su gani zai ƙare. Sannan idan an ci gaba da wannan abun, sojojinmu na Najeriya kamar yadda suka yi magana yau, suka ce za su yi stepping in ko su kare martabar gwamnati ko su kare hakkin 'yan ƙasa da constitution ɗin ƙasa, su suka sani. Amma dai rashin adalci abin da muka sani baya ɗorewa kuma baya kaiwa ko ina in ba
Sojoji me kake gani ya kamata su yi game da wannan dambarwa?
Game da wannan dambarwa, idan ta kici ta ki cinyewa, tunda magana ake ta demokaradiyya, kuma demokaradiyyar shugabannin demokaradiyyar sun mai da ita wani abu na yin amfani da shi don kama karya, sai sojoji su karɓa kawai. Zai fi ma, saboda in suka karɓa za su fi kiyayewa su kuma dawo da martabar ƙasa. Yanzu ka duba Nijar, ka duba Nijar, bare-baren nan aka cire aka ture shugaban Nijar. Yanzu Nijar tana cikin ƙasashen da ake maganar sun kai wani mataki a maganar tattalin arziki a duniya.
Har an rage kuɗin mai ma ƙasai.
Ka gani yanzu in ka ɗauko sefa ka ɗauko naira, wallahi in za ka yi sayayya sai ka riƙe kai.
Haɗin ƙwai da dutse ne.
Ka gani? To tun da haka suke so su si ta arziki, dama ba su san talauci ba.
Ba ruwansu da talaka. Wannan tsadar duk da shinkafa ake faɗa ake waye, in sun tashi ma ko sun sani ko sun ba su sani ba, in an zo gaya musu za a ce ƙarya ake ma. Su dama ba su sani ba.
Honorable, lokaci na hararen mu, cikin minti 2 ko 3, demokuraɗiyya ita aka sani aka yi ci gaba da ita a Najeriya yanzu don shan roman demokuraɗiyya, amma kamar abin ba zuwa ba zuwa, har yanzu 'yan ƙasa suna kukan cewa roman demokuraɗiyyar nan har yanzu ba a gan shi ba. Ya hake ganin makomar demokuraɗiyya a Najeriya da sauran ƙasashen Afirka, musamman ma gani yadda kwana-kwanan nan muke gani sojoji na ta ƙwace mulki a ƙasashen nahiyar Afirka bayan an gwada tsarin demokuraɗiyya an ga kaman ya gaza kai mu tudun mun tsira?
To gaskiya a cikin minti 2 nan abin da zan faɗa shine ba lalle yayi wa masu sauraro ko kuma su gwamnati daɗi ba.
Kallon
Amma magana ta gaskiya ita ce, a wasu mahangai da muke da su, muna da labari cewa akwai sojoji matasa wanda suke haɗa hannu da waɗancan sojojin da suka karɓi mulkin a sauran ƙasashen da ake ganin an karɓi mulki daga hannun demokradiyyar ya koma soja. Akwai a Najeriya ma akwai sojoji matasa wanda ba a san su waye ba, suna da wannan target ɗin. Kuma idan sun yi implementing ɗinsa a matsayin da ake ciki, mu ba za mu ce ba mu gode ba, saboda yanayin yadda aka jefa ƙasar a cikin wani hali. Kuma shugabanni kowa ya ja bakinsa ya shiru, da wanda suke gwamnati da wanda ba sa gwamnati, wanda suke maganar ma in sun yi maganar kuma ba tasiri take yi ba.
Kana ganin yanzu 'yan Najeriya sun kai har suna neman fiye da
To za mu fi ganin cewa in dai har Nijar da take a bayan mu a tattalin arziki ba a ganin ta ma in ana magana, za ta zo ta kai wani mataki don sanadiyar mulkin soja, to za mu so Najeriya ma ta karɓi sojojin su karɓa in dai da tattalin arzikin mu zai ɗaukaka zai fi.
Kana ganin demokuraɗiyya a Najeriya ta zama ƙwallon mangwaro, ana neman a
To ai yanzu ta me za a ce? To yanzu kana gani abin da ya faru a Kano, kana gani abin da ya faru a Yobe, kana gani abin da ya faru a Borno, kana gani Jigawa jiha ce ta zaman lafiya. Babu wani mutum da zai ce ma yau a Jigawa in an yi wani abu ana sa rai za a yi wani ko a ce an jefi wani.
ko a ƙyarta a shana.
Amma yau ta kai 'yan Jigawa sun fito har suna ana sa musu kafiyu. Saboda me? Saboda fitinar da demokradiyya ta zo da shi babu sauƙi a ciki.
A daidai wannan lokaci za mu ja labulen shirin a mara shi Honorable Muttaka Ahmed Ibrahim da muka kasance tare da shi, ni Yahaya Hassan iya tare da gabatar da wannan shiri ke cewa me lafiya.